Shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Yesu ya zo domin ya kuɓutar da mu daga ikon Shaiɗan. Yana da iko, amma muna da iko da izini, kuma akwai bambanci. Ka gani, Adamu yana da izini a kan lambun, kuma bai yi amfani da shi ba, sa'an da magabci ya shigo ya yaudare su, ya yarda masa ya shiga. Kuma zan nuna maka a cikin Luka Sura 4 an jima ainihi inda Shaiɗan ya ce wa Yesu, zan baka duka waɗannan masarauta saboda an riga ya an miƙa mani su, kuma zan iya bawa duk wanda na gan dama. To wa ya miƙa masa su? Adamu ne. Adamu ne, amma Yesu ya zo domin ya sa shi a gurbinsa, ya ƙwace su ya ba wa ‘ya'yansa. Amma dole mu san gaskiyan domin gaskiyan zai iya yantar da mu. Halittar Shaiɗan shine maƙaryaci kuma uban ƙarya, babban mayaudari. Littafi mai tsarki ya ce yana yawo ko ina kamar zaki, yana ruri cikin tsananin yunwa, yana neman wanda zai cinye. Bitrus ta 1 Sura 5 aya 8. Yana yawo ko ina kamar zaki, yana ruri cikin tsananin yunwa, yana neman wanda zai cinye. Ba ka ganin shi da idanunka, amma za ka iya ganin aikinsa, kuma za ka iya jin ɗuriyarsa. Bari in gaya maka wani abu. Sa'an da kai da wani abokinka ko kai da ɗaya daga cikin ‘ya'yanka ko kai da wanda kuka yi aure, sa'an da ka tashi komai yana tafiya da kyau, kuma sa'an ka faɗi wani abu, kuma sa'an suka faɗi wani abu, kuma sa'an ka faɗi wani abu, kuma sa'an suka faɗi wani abu, kuma sa'an ka faɗi wani abu, kuma sa'an suka faɗi wani abu. Kuma kafin ka hankara ka fara jin wani ɗan rikici, kuma kowa ya rasa salamarsa, kuma kowa yana fusata. Ka birkice, kuma akwai rashin gafartawa, kuma akwai ɗacin rai, kuma kana da ciwon ciki, ciwon kai da ciwon baya, kuma kana wasu banza tunani duk tsawon ranar. Hakika baka tunanin wannan Allah ne. Saboda Yesu ya ce, na zo domin ku samu salama, na bar ku da salamata, na zo domin ku samu rai kuma ku ji daɗin rayuwa domin ku yi tafiya a cikin ƙauna. Abu mafi girma a duniya shine yin tafiya a cikin ƙauna. To, ya kamata mu yi hankali da rikici. Dole mu yi hankali da rashin gafartawa. Duk lokacin da ka bari rashin gafartawa yana zaune a zuciyarka, kana buɗewa magabci hanya ne. Kana taimakonsa. Kada ka zama mataimakin Shaiɗan. Kana da sanin Kiristoci guda nawa suke da fushi? Oh, ya raina. Kuma ina ƙaunarka, amma ka san mutane nawa a nan cikin dare nan suke fushi da wani? Ko mutane masu kallo daga TV? Kuma kana tunanin akwai adalci a fushinka. Amma babu. I, mai yiwuwa kana da dalilin yin fushi, amma ba ka da yancin kasancewa a hakan. Akwai wani bambanci cikin dalili da yanci. To me kake nufi ba ni da yanci? To bari in yi maka wani tambaya. Allah yana da yanci ya kasance cikin fushi da mu? Haba mana, kada ka sa in sauko nan ƙasa. Ina nufin Allah yana da yanci, yana da dalilin kasancewa cikin fushi da mu, ya kawas da mu, ya ki karɓan mu, ya ƙi mu. Amma baya haka. Baya haka. Kuma littafi mai tsarki ce mu ƙaunaci magabtanmu domin mu nuna cewa mu ‘ya'yan Ubanmu ne wanda yake cikin sama. Ba wai saboda akwai ƙayatarwa ba, amma saboda muna taimakon Allah domin kawo ceto zuwa duniya. Mu gishiri da haske ne. Ko kana sa wani ishi ruwan abin da kake da shi? Sa'an da katako cikin wuri mai duhu, mutane za su iya furci cewa akwai wani abu daban a kanka. Amin. Kyawu abun bai kai har ka je ka kawai zauna a kujerar majami'a kowane mako. Kana tunanin an riga ya an rubuta maka a kalandarka a samaniya cewa ka idar da safen Lahadinka ba. Kyawun abun bai isa ba. An kira mu duka domin mu taimaka a sulhunta duniya ga Allah ne. An kira wasu domin su yi shi yadda nake yi, amma duka an kira mu domin mu yi shi da rayuwarmu. Duka an kira mu domin mu yi shi da rayuwarmu.
Halayen Shaiɗan. Allah ne ya halice shi, amma shi ba daidai da Allah ba ne. Karin Magana Sura 16. Yana da ƙwarjini da zai yi wa Allah yankan baya kuma ya tsani gaskiya. Yahaya Sura 8. An ba su iko mai matuka. Littafin Ayuba ya ce mana Allah ya gaya masa iyakan da zai iya isa kuma babu wucewa. Shi yasa sa'an da kake cikin bala'in da baka gane ba, bai kamata ka kasance cikin tsoro ba idan kana da ban gaskiya ga Allah kuma kana tafiya a gaban Allah iya gwargwadon iyawanka. Littafi Mai Tsarki ce akwai wani ƙarya a kanmu kuma cewa Allah baya yarda abu ya same mu ba wanda ba za mu iya jurewa ba. Amma tare da kowane jaraba a daidai lokacin da ya dace, kullum kullum yana tanada hanya mafita. Yana basaja a kamanin mala'ikan haske, Korintiyawa ta biyu, yana shugabantar matsayin aljanu, Afisawa Sura 6, yana shiri domin sata, kisa da barna, Yahaya Sura 10, yana mulki akan talakawan da suke rayuwa ba a cikin ƙaryar Allah ba, wanda ba mu ba ne, hallelujah, Afisawa Sura 2. Kuma ina ƙaunar wannan, yana ci gaba da neman zarafin lokaci domin jarabtan mu. Luka Sura 4 aya 13, bayan ya gama dukan jarabobinsa da Yesu, sa'an nan aya 13, bayan Yesu ya ci duka waɗannan gwadawan, sa'an nan aka ce kuma Shaiɗan ya kauce domin jiran wani lokacin zarafi. Haba mana. Ina tunani muna bukatan wannan. Yana ƙoƙarin ɓoye gaskiya akan Allah, yana ta yin alkawuran ƙarya waɗanda ba zai iya cikawa ba, yana juya nasosi domin su yi daidai da manufansa. Kuma wanda na fi so, Wahayi Yahaya Sura 20 aya 10, zai sha wuyan makomar da ta dace da shi. Kai, muna da liyafa nan gaba. Sa'an nan Shaiɗan wanda ya ruɗe su, ina cikin Wahayin Yahaya Sura 20 aya 10, sa'an nan Shaiɗan wanda ya ruɗe su suka kauce hanya, yana yaudaransu kuma yana lalata da su. Aka jefo shi cikin ƙorama ta wuta da kibiritu masu ci, inda mugun dabban da annabawan ƙarya suke a da, kuma za a sha azaba dare da rana har abada cikin zamanin dukan zamani. Amin. Wannan ne magabci ɗaya wanda mun gode Allah ba lallai ne mai masa addu'a ba. To, yanzu, Nasi yana koya mana mu yi tsayayya da Shaiɗan, kuma ba zai yiwu ka kasance da rashin mataki da rashin aiki kuma ka iya yin hakan ba. Matakin ra'ayin kanmu ne mu ce, "A'a, Shaiɗan, kai maƙaryaci ne." Ko aƙalla dai ka yi tunanin hakan, wannan kawai magabcin ne. Muna bukatan sanin maganar Allah iya gwargwadon da za mu iya gane ƙaryan Shaiɗan. Shekaru nawa na bari Shaiɗan yana gaya mani cewa ba zan taɓa zama komai ba, kuma cewa rayuwata za ta kasance kullum a kaskance saboda mahaifina ya ci zarafina da lalata. Kuma sai na gaskanta hakan saboda ban san komai ba. Amma yanzu na sani. Yanzu na sani cewa abin da ya faru da ni a yaranta ba laifina ba ne, kuma rayuwata ba za ta kasance da kaskanci ba. Zan yi rayuwa mai kyau fiye da yadda a da zan yi. Kuma cewa Allah zai iya moran abin da ya faru da ni domin taimakon wasu mutane, cewa ya bani ninki biyu domin bala'ina, cewa shi ne mai fansan mu kuma mai sabunta mu. Amma dole in tsaya akan bangaskiya ta yanzu. Ina nufin dole in yi jayayya akan matakina kuma in nace a kai. Ya raina, na yi rayuwa a ƙarƙashin irin wannan nauyin hallaka da kunya da ba da laifi, kuma shi ne ɗaya daga cikin matsaloli mafi girma da na samu na shekara da shekara da shekaru. Ban ma san ko sau nawa na furta da murya daga bakina bisa ga Nasi, ni mai adalcin Allah ce a cikin Kristi. An sulhunta ni da shi ta jinin Yesu Kristi, kuma ba zan yi rayuwa a ƙarƙashin hallaka ba. Lallai ne ka yi yaƙi da yanayin ji wanda bai dace ba da maganar Allah. Ba barin su su yi mulki a kanka ba. Dole ka sabunta lamirinka da maganar Allah. Kristi mai ƙin wuya ba zai samu nasara ba. Kuma wani mutum ba zai ɗura maka komai da kake bukatan sani a baki ba. Kana bukatan yin nazari, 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 nazarin maganar wa kanka.
Amin. Dole mu yi tsayayya da magabcin. Yakubu Sura 4 aya 7, miƙa kanka ga Allah, yi tsayayya da magabcin kuma zai gudu. Yanzu hanya mafi sauƙin yin tsayayya da shaiɗan shine miƙa kai ga Allah. Kuma za mu yi magana sosai akan wannan a ɗaya daga cikin sauran saƙonin. Abin mamaki ne abu mai sauƙi kamar biyayya ke da iko. Kawai ka yi. Idan shi ne abin da Allah ya ce, sai ka yi, saboda shi bai yi ba daidai ba, kuma ba zai canza shawararsa ba. Kuma idan Allah ya ce ka yi wannan ka samu albarka, ka yi wannan kuma ka samu la'ana, sa'an nan za ka iya tabbatar da cewa haka ne daidai abin da zai faru. Ba lallai sai ka zama ɗan kimiyya da fasaha kafin ka gane wannan ba. Na shirya rai da mutuwa a gabanku, kuma idan ba ku san wanda za ku zaɓa ba, ku zaɓi rai. Kawai watakila baka iya gano wanda kake so a tsakaninsu ba, zaɓi rai. Domin kai da zuriyanka. Haba, ba kanka kawai kake ɗaukawa mataki ba, domin kai da zuriyanka ku rayu, ku samu rayuwa mai girma. Matakin da na ɗauka ya shafi ‘ya'yana, yana shafan jikokina, kuma da fatan da kuma addu'a yana shafan wasu mutane da yawa, kuma sa'annan waɗannan mutane kuma su shafi wasu mutane. Kuma wannan ne hanyar da aka yi ta wa'azi daga farkon lokaci, kuma shaiɗan ba zai iya tsayar da shi ba, bai taɓa iyawa ba, kuma ba zai taɓa ba. Ikon abin ya fi a tsaye da shi, ya fara da mutum ɗaya. Matta Sura 16 aya 21, Yesu shine misalinmu mafi kyau, ya tsananta wa Shaiɗan, ya yi tsayayya da Shaiɗan, kuma idan shi ya bukaci yin hakan, to me zai hana mu ma bukatan yin hakan? Bai bukaci wannan a cikin allantakansa ba, amma a cikin mutuntakansa ya zo a matsayin misali gare mu kuma ya yi tsayayya da magabcin. Yesu ya ɗauki lokaci a nan domin ya nuna mana yadda za mu rayu. Zama almajiri yana nuna horas da kawunanmu domin koyi da halin wani daban. Matta Sura 16 aya 23. To yanzu, farawa cikin aya 21 ya ce daga wancan lokacin zuwa gaba Yesu ya fara a bayanai nuna wa almajiransa cewa lallai ne zai je Urshalima ya sha azaba a hannun dattibai da manyan firistoci da malaman Attaura, kuma a kashe shi. A rana ta uku za a buga kusoshi har ga mutuwa. Haka yana wani ɗan hira da almajiransa suka yi ɗan zama. Yanzu abokaina, lokacin da nake ƙoƙarin gaya maku ɗin ya gabato, zan je can Urshalima, za su yi mani duka sosai, su kashe ni kuma za su rataye ni a gice. Yanzu ka san Bitrus, za ka yi tunanin cewa to, amshi mai kyau ainihin. Bitrus ya kai shi gefe domin ya masa magana a asirce, sai ya fara tsautawa da ɗaura masa laifi da tsawa, yana cewa Allah ya sauke Ubangiji, kada wani ya faru. Amma Yesu ya kauce daga Bitrus sai ya ce masa, koma baya na Shaiɗan. Kana hanya na laifi da katsewa kuma da tarko gare ni, gama kana damuwa da abin da ya gudana ba na halitta da ingancin Allah ba, amma na mutane. Yesu yana sane cewa Shaiɗan ya so yin amfani da Bitrus domin hana shi makomarsa. Haka sai nan take ya tsauta masa, ya ce ba za ka hana ni yin abin da Allah yake so in yi ba. Sau nawa mutane Shaiɗan ya yi amfani da mutum domin hana ka bin Allah har dukan yanayi, ko yin amfani da mutum domin jawo ka ga jayayya ko cikin zunubi ko cikin wani irin matsanancin abokantaka. Da me zai faru idan ka samu kuzarin cewa koma baya na kai Shaiɗan? Mai yiwuwa ka riga ka farkas da wasu mutane kaɗan. Ko a daidai ƙarshe idan baka so ka faɗa a fuskar wani sai ka juya bayan ka ka ce yi shiru Shaiɗan. Ina ƙaunar Bitrus ta 1 Sura 5 aya 9, nasi ne wanda na fi so sosai a cikin girman littafi mai tsarki. Yi tsayayya da Shaiɗan tun daga farkonsa. Ina ƙaunar wannan, wannan na nufin muna bukatan yin rayuwa a shirye, kuma ya kamata mu zama masu wayo, kuma a farke. Littafi mai tsarki ce ku farka Kiristoci masu barci, ku kasance a faɗake. Ka san sau nawa littafi mai tsarki ce ku yi tsaro da addu'a ba magana yake akan duban kuskuren kowane mutum ba. Yi tsaro domin magabcin yana ƙoƙarin yin mataki a cikin rayuwarka, kasance da wayo a farke a faɗake kuma sa'anda.
Ka kula yana ƙoƙarin yin adawa da kai ko yana hana ka yin abu ta kowane hanya, yi addu'a. Yi addu'a ko ɗauki izini, yi tsayayya, ka tsauta. Wannan kaɗan ne daga cikin hanyoyin da za mu iya taimakawa Shaiɗan. To kawai ka yi fushi kuma ka tsaya a hakan, wannan zai yi. Afisawa Sura 4, 26 da 27. Sa'an da kake fushi kada ka yi zunubi, yanzu ka lura bai ce kada ka yi fushi ba. Fushi yanayin ji ne wanda muke da shi kuma zai ringa tashi a kayan lokaci sa'an da wani bai mana daidai ba, ko sa'an da muke tunanin ba su yi mana daidai ba. Amma ya ce za ka iya yin fushi kuma ba za ka yi zunubi ba, wani yana nuna ka sulhunta fushinka domin sarrafa shi. Kada ka taɓa barin fushinka, damuwanka, tsawarka, ɓacin ranka ya kai har ga faɗuwar rana. Wannan yana nufin idan ka yi fushi, kada ka je barci cikin fushi a daren yau. O'o, ka tako cikin ginin da bai dace ba. Da ka amince da rashin sani a daren jiya, amma ba a daren yau ba. Kada ka bari rana ta faɗi a kan fushinka. Aya 27, kada ka ba da wannan dama ko ƙafafuwa Shaiɗan, kada ka ba da zarafi domin sa. Kana taimakawa Shaiɗan ne? Ko tsayayya da Shaiɗan? Ga abin da kake bukatan yi da wannan fushi sa'an da ka yi fushi da wani kuma kana matsananci lokaci domin mancewa da shi, kuma mai yiwuwa ya dace da su a gaskiya sun yi abu wanda bai dace ba. Kai ka je ka samu wani wuri ka yi addu'a. Na tuna wani lokaci da na ce wa Allah ba zan bar wannan ɗakin ba sai ka taimake ni in shawo kan wannan. Ba zan fito daga nan ba sai ka bani alherin komawa waje ce na yi fushi ne da Dave kuma in yi magana da Dave. Ba zan yi ba. Haba, lallai ne ka tada hankali. Akwai tada hankali na tsarki. Haba, duk mun san yadda ake tada hankali, amma bari mu juya shi ta hanya da ya dace. Kuma ya kamata ya zama tada hankali akan waɗannan abubuwa masu ƙoƙarin yi mana magudi da yin yadda suka gan dama da mu kuma su sace rayuwar da Yesu ya mutu domin ya ba mu. Rashin gafartawa, Korintiyawa ta biyu Sura 2 aya 10 da 11. Idan ka gafartawa wani, Bulus ya ce komai, ni ma na gafarta wancan, da abin da na gafarta, idan na gafarta wani abu ya kasance domin ku, a yanzu kuma da amincewar Kristi Almasihu. Yanzu dubi aya 11. Domin hana Shaiɗan samun zarafi a kanmu, gama muna sane da dabarunsa, niyansa. Ya ce ba mu rasa ilimi akan magabci ba, to ina sanar da ku a daren nan. Idan kana da rashin gafartawa, kana ba wa magabcin zarafi ne. Kuma komin yadda kake tsammanin kana da gaskiya, Allah yana ce mana kada mu yi shi haka, sai mu miƙa kanmu ga Allah kuma a cikin wannan ba da kai, sai kawai muna tsayayya da magabcin. Kawai yana sa ni zurfin zuci sa'an da na yi tunani akan dukan Kiristoci da ke fushi. Kuma wani zarafi ake ba wa Shaiɗan, kuma yadda yake jima bishararmu, kuma yadda duniyar kawai mutane da yawa sun rikice kuma sun kiɗime. Me kana tsammani zai faru idan kowane ɗaya mu da ke Krista kawai ka shiga cikin duniya ka yi abin da ya dace? Yanzu ga wanda dukanmu za mu iya jinginawa. Gunaguni. Oh, to wannan ba zunubi ba ne. Korintiyawa ta ɗaya Sura 10 aya 9 da 10. Ka san, ina fatan kana son wannan saƙon, amma ina so idan ba ka so haka. Ina tunanin magana ce daga Allah, kana tsayayya da Shaiɗan ne ko kana taimakawa Shaiɗan? Kada mu jarabci Ubangiji, mu gwada haƙurinsa, mu zamto gwaji gare shi. Muna tunanin muna da gwaji da yawa, Allah na kamar ya kamata ka zama ni.
Kuma mu yabe shi cikin duba sosai kuma mu ci riban nagartarsa, yadda wasunsu suka yi sai macizai masu gubba suka kashe su. Balle mu yi gunaguni domin rashin gamsuwa kamar yadda wasunsu suka yi, yana magana akan Isra'ilawa, wanda mai rushe-rushe yana cire su daga hanya gaba ɗaya, wanda shine mutuwa. Akwai misali da Isra'ilawan inda saboda gurnaninsu da gunaguninsu annoba ya shigo sansanin, kuma 23,000 daga cikinsu suka mutu a rana ɗaya, kuma sa'an nan suka samu wahayi. Kuma littafi mai tsarki ce mun yi zunubi matuƙa. Rayuka 23,000 suka hallaka sa'an nan muka gane halin, amma muna da maganar Allah kuma muna samun labarai kafin lokaci. Amin. Na shirya rai da mutuwa a gabanku, nagarta da mugunta. Kuna da zarafin tsayawa cikin fushi ko shawowa kan shi, kin gafatawa ko gafatawa, kasancewa da ɗacin rai ko barin abin da ya faru da kai ya sa ka fi inganci. Muna da zarafin shaidan godiya ko gurnani da gunaguni akan komai da bai je ta hanyar mu ba. Tafiya ba a cikin ƙauna ba. Wayyo ni. To, muna da ƙari akan wannan a wani saƙon. Matiyu 7 ya ce kar ka shar'anta wasu domin kar a shar'anta ka da irin shari'a da ka yi wa wasu za a sake turo maka ne kuma. Kuma asali idan ka ci gaba har zuwa ta aya 6 ya ce kada ka wurga abubuwa masu tsarki ga aladu. Kuma na ba da gaske abu mai tsarki da ake magana a kai shine imani da Allah ya ba mu domin ƙaunar mutane. Kada ka wurga wannan abu mai tsarki a gaban aladu kafin su juya su tattake su kuma su yayyage ka zuwa gutsire-gutsire. Wani bayanannen nasi cewa sa'an da ba ma tafiya cikin ƙauna kuma muna suƙa da shar'antawa cewa muna wurga abin da Allah ya ba mu wanda yana da daraja a gaban magabci kuma yana tattake shi kuma yana buɗe masa wani ƙofa a rayuwarmu domin ya shigo ya yi mana lahani. Na san lallai ne ka yi tunani akan wannan. Kuma nasi na ƙarshe Yahaya Sura 14 aya 30. Idan aka furta kalamai da ba su dace ba a lokacin da bai dace ba, yana buɗe wani ƙofa magabcin. Yesu ya ce wa almajiransa, ba zan yi magana da ku ba a kan ƙari, domin yarima gwanin mugunta mai mulki na duniya yana zuwa, yana magana akan Shaiɗan. Yanzu ka kalli wannan, kuma ba shi da mallaka a kaina, ba shi da komai iri ɗaya da ni, babu komai a cikina da ya zama nasa, kuma ba shi da iko a kaina. Kuma mai yiwuwa zai iya idan kawai na faɗaɗa maka shi, yana matukan cewa kuma ba zan buɗe bakina a wannan lokacin matsin in ba sa hanya zuwa cikin rayuwata yadda yake so ba. Ina ƙaunar wannan nasin. Amma Shaiɗan yana zuwa, aya 31 ya ce kuma ina yin yadda Uban ya bani umarni, domin duniya ta sani kuma ta gamsu cewa ina ƙaunar Uban, kuma cewa ina yin abin da Uban ya umarce ni in yi, ina mataki cikin matukan aminci da Uban. Yanzu, Shaiɗan ya yi fahariya a cikin Luka Sura 4 aya 6 cewa an mallaka masa dukan mulkin duniya, kuma yana magana ne akan sa'an da Adamu ya juya abin da Allah ya ba sa ya kula da shi ga magabci ta wurin sauraron ƙaryansa. Yanzu kawai ina son in sawaƙe in gaya maka wannan: Allah ya baka rayuwa da wani lamiri na rinjaya, kuma lallai ne ka kula da shi. Aikinka ne ka kula da kanka, ka kula da kuɗaɗenka, ka kula da abubuwan da ke naka. Aikina ne. Ba ma'aikata kawai Allah ya bani in kasance ciki kuma in ji daɗi ba, amma ya bani wanda zan kula da shi in kuma ɗau haki a kai. Ba ka samun izini ba tare da haƙi ba. Don Allah ka saurare ni, ba ka samun izini ba tare da haƙi ba. Ba za mu samu wannan izini daga wurin Allah domin mu mora akan magabcin kuma mu samu wannan rayuwa mai girma ba idan ba za mu ɗauki hakin da ke tafiye tare da kula da rayuwarmu ba. Kawai ina so in ce maka a wannan daren, kada ka ringa buɗewa magabcin wani ƙofa ta wurin rashin ɗaukan hakin rayuwarka da abubuwan da Allah ya baka. Ya baka lafiya, amma lallai ne ka ɗau haƙƙin kula da kanka da lura da kanka. Amin. Kana da izini a matsayin mai bi cikin Kristi. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.